Ki zan mai ɓoyen sirrin mijinki. Idan kuna rigima mata, ku bar ɗaga magana kuna faɗa ma iyayenku. Kina iya mancewa, uwarki bata manta ba. Kina iya yahewa, an ci gaba da soyayya, ana nan an ci gaba da aure, amma saboda yawan faɗinki, uwarki ba ta son mijinki, ubanki bai son mijinki. Sai ki da kina cewa ai wallahi kawo na ka son a kashe mu aure, ai wallahi baba na. To wa Allah wa kai ma baba ƙara? Ba dan da kika yi baba ya san abin da ke faruwa. Ke ta kaza ya tonon asiri. Don haka ɓoyen sirri aka yi na zamantakewa aure tun daga rayuwa. Hoda ba kullum aka cewa a buga waya ba, an yi mun kaza, ko in wata abikiya ta shigo gida sai ta ji abin da ya faru, in ya ƙauna ta taho cikin gida sai ta ji abin da ya faru, ko taho ya tonon asiri. Wallahi uwarki inda ta faɗa miki yadda ubanta kai miki, ubanki kai mata, da wallahi ba ta aka gidanku. Kuma ubanki da ya faɗa miki mugun halin uwarki, da ba ta kai haka nan gidanku, amma da ya hankuli baki sani ba. Don haka ɓoyen sirri ake na aure. To yau matanmu tarara har ɗaya ga wannan shaidaniya waya da an yi abu ɗaukar kuske buga ma gidanku, baba an yi mun kaza, ni wallahi in ba kuwa Audu magana wallahi ina tafiya ta. Ah, ki iya ɓoye sirri. In kun yi faɗa, ku tsaya wa kuku kuku shirya. Kai ma ka bar kayan kai ƙararta inda uwayenta da uwayenka. Ku tsaya wa kuku kuku shirya. Duk wanda ya shigo hukukul janibi ga aure, ƙalilan na suka san maslaha aure. Don hina Allah da ya ce idan aka samu rigima tsakanin mata da miji, ba cewa ya a tura namiji ba, sai ce mi?
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما.
Abinda Allah ce in aka ji tsoron rigima a aika hakaman. Kaji ba rajulin ya ce ba, wallahi za ka ga wani ga riga ga tsuha ga komi, amma ba hakaman na ba. Da an je cikin gida an kawo magana ya ta da wani, sai ya shiga wadda ta yi au to in to ita ko ai mata kaza ba ta ramawa da Allah hakaman na ba hakaman ne ba. Ya ta rashin gaskiya kuma yana kare ta, wannan hakaman ne rikici aure za shi. Ko kuma wani in ya zo kana ubana ce in wallahi tallahi ni na goyi ba abin da ya muta ta sha mari huska ta kumburi ka ce ka goyi bayan an mare ta, haka ne. To amma ke ba wanda za ki faɗa ma dole sai suwa, kuma ke uwayenki ba haka na ba, yan kashe aure ne. Amma ku tsaya ku koyi tattaunawa tsakaninku da ke da mijinki. Audu ɗazu da ya mamakin ka, wai ka ce min ƴan iska. To baba komi Allah ya sauwaka, amma dai ka san da ka ɗauko ni ko ina da uwata ina da ubana. Shi da kai ne jiki ne ka sanyi da ci haba lobada Allah ya hankuli shi ɗan na. To babu komi an ƙare. Amma in ki wada ma uwarki ya ce miki shegiya ko ubanki, to ke mugun abu kuma ubanki da ma ga tarin bakina bai ya sunu aure ba. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
A takbir, a takbir. Karatun ya yi nishaɗi ƙwarai da gaske. Allah Maɗaukakin sarki ya saka wa malam da alkhairi, Imam Haruna Bawa Magaji. Wai Bahaushe ya ce tsohuwar zuma. Yawwa, Allah ya ƙara mu rayuwa albarka. Ko da aka fara.